Alhamdulillah jama'a, barkamu da Juma'a. Wannan bidiyon da kuke gani dai ɗan gidan tsohon shugaban ƙasa ne na Jamhuriyar Musulunci na Iran, wato Reza Pahlavi, wanda a yanzu haka yana nan yana bin ƙasashen Turawa wajen jawo hankalinsa su taimaka masa wajen hamɓarar da gwamnatin juya halin musulunci ta Iran kenan, ta taimakawa ƙasar America, ko kuma ce su taimaka masa wajen dafa masa yadda za a yaƙi Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran domin ya ɗare a maida shi ya ci gaba da mulkin zalunci, wato mulki dai irin na muradin Turawa. A daidai lokacin da yake bin ƙasashe da dama, ya tafi su Ingila, su American, su Jamus, su dai ƙasashen Turawa na ta bi. To cikin ikon Allah a jiya ne ya dira a ƙasar Germany. Bayan ya dira ɗin, aka samu Turawa, jama'a, Turawa fa, ba fa 'yan ƙasan Iran ba, kuma ba a ƙasan Iran bane fa, suke kin jinin irin abin da iri suke kin jinin sa, ko kuma ce ba sa son sa, kuma ba su yarda da irin korafin sa ba. Daidai lokacin da ya je yake so ya je yi jawabi fa, aka samu Turawa wata ta tsallan uwa aka jefa masa, wato aka jefa masa tumatir mai wari. Bayan an jefa masa, sannan kuma aka samu wani kukan kura yana neman rungumarsa ba, amma san me zai masa ba. To wannan fa kaɗan da kenan. Shi yasa muke gaya muku, zamanin yanzu ba wai iya mu kaɗai bane ma ya kamata mu gane halin da duniya take ciki ba. Su kansu Turawan sun gane halin da duniya take ciki, kuma sun gane irin mulkin zaluncin da ake yi. Su kansu Turawan sun gane irin mulkin zaluncin da ake yi. Yanzu dai gashi nan, babu irin goyon bayan da baya samu. Ƙasar America ta tsaya masa, ƙasashen Turawa sun tsaya masa. Kullum mafarkinsu shine idan suka hamɓarar da gwamnatin Iran ta yanzu ta musulunci, za a ɗauko shine za a ɗaura a matsayin gwamnatin kafirci, kafirai, wanda zai dinga bin muradun Turawa kamar yadda sauran ƙasashe suke bi, shine zai yi. Amma a daidai lokacin da yake kira, yake zuwa ƙasashe, yake umartan ƙasashe akan su taimaka masa yadda za a hamɓarar da Iran fa, to a daidai wannan lokacin fa aka samu waɗanda suke jiransa su kaddama masa a daidai wannan lokacin. Kun ga wannan da yake nuna kenan, yana nuna cewa tun kafin ma su kai fagen da za su taimaka masa din, to gashi a inda yake tunanin cewa yana da mafaka, a inda yake tunanin cewa yana da kwanciyar hankali, a inda yake tunanin cewa kamar gida ne, 'yan uwansa ne, to gashi a wannan lokacin a yanzu haka bai isa ya fita layi ba ko kuma ya shirya taro ba, dole sai an sa matakan tsaro. Saboda haka wallahi yanzu gaskiya ce ta riga ta fito. Kawai idan ka tsaya ka ganka a cikin duhu, ko kuma ka tsaya ka ki karɓan gaskiya, to kawai wannan son kanka ne ko kuma son zuciyanka ne. Gashi nan dai waɗanda ba musulmai ba sun gane gaskiya, barantana kuma kai da kake musulmi, ana ta maka nuni, ana ta maka nuni abin, amma abin ya gagara. Yanzu ba wai magana wai musulunci ko kafirci ba, a'a, yanzu magana ake ta adalci da kuma son zaman lafiya, ta adalci da kuma wanda ake zalunta. Ba wai adalci ba ruwan shi da kai musulmi ne, kai ba musulmi bane, kawai adalci guda ɗaya ne. Yanzu dai gashi nan, wannan dan shugaban ƙasar shine yake ta ziga mutane a Iran su fito zanga zanga, shine ƙasar America suke ta tsaya masa, duk bai samu biyan buƙata ba. Yau cikin ikon Allah gashi nan ya je inda yake tunanin cewa su taimaka su goya wa Trump baya, a je a yaƙi Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran domin a ɗaura shi kan mulki. Duk muradin da suke buƙata, duk abin da suke so su yi, shi ya yarda zai yi. In man suke so zai ba su, in bakin ruwan Hormuz ne zai ba su, shi dai hau kan mulki. A daidai lokacin da ya kamata fa Turawan su tarbe shi, su ji daɗin sa, su karɓe sa fa. Kuma wannan arzikin da wannan Iran din fa, in ma dukiyar ƙasar aka sata fa, Germany din da sauran ƙasashen su za su ci gaba da raba dukiyoyin, ƴan ƙasar ne za su ji daɗi. Amma da yake a bisa zalunci ne, yau ga 'yan ƙasar suna neman rayuwarsa, yau ga 'yan ƙasar suna neman rayuwarsa, kuma a hakan ba zai samu abin da yake so ya samu ba. To Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai. Jamhuriyar Musulunci tana nan tana kai manya-manyan hare-hare a matsugunin Kurdawa da suke Iraki a yanzu yanzun nan. Tana nan tana bi lungu da saƙo, tana amfani da missile missile, kuma tana amfani da jirage marasa matuƙa, sannan kuma ta killace bakin bodar da hazakanan sojoji suna nan suna kai manya-manyan hare-hare akan Kurdawan da ƙasar America. Ashe ɗan jinkirin da aka yi wajen cewa a yi sulhu, ƙasar America da ƙasar mamaya suna nan suna ta loda wa jamhuriyar Kurdawa makamai ne yadda za su yi su kutsa cikin Iran ta ƙasa da kuma kai manya-manyan hare-hare har da missile. Wato daga jamhuriyar musulunci ta san da wannan taku, shi yasa ta rabu da su. Amma saboda me? Saboda ta fi ƙarfin su, kuma ta san tana da maganin su. Sai da suka fara kai mata hari a jiya da daddare, wanda wato tun daga jiya da daddaren a yanzu haka ana nan ana ragargazar garuruwan su, ana nan ana ragargazar gidajen su, kuma ana nan ana ragargazar ma'ajiyar makaman su inda suka ɓoye, kuma sannan ana bin su lungu da sako ana ragargazar su. Ba a nan jamhuriyar musulunci ta tsaya ba, sannan.
Sannan kuma dakarun musulunci na Iraki, sannan su ma suna nan suna kutsawa ta ƙasa da bambame wa'annan Kurdawan, inda Jamhuriyar Musulunci ta ɗau alƙawarin cewa a cikin 'yan kwanakin nan sai ta gama da, sai ta shafe wato da Kurdawa da suke wannan yankin gabaki ɗaya, inda ƙasar mamaya ta yi amfani da su wajen laɓewa a bayan Kurdawa da canja sabon yaƙi, wato za su fara yaƙi da Kurdawa, to musulmai 'yan uwansu kenan. Inda suka fara yi kenan, Jamhuriyar Musulunci sai ta haɗa duka biyu, ta fara kaiwa Tel Aviv a ƙasar mamayan hari, kuma sannan ita kuma ta fara sauke musu bamabamai, wanda a yanzu haka suna nan suna ta samun bamabamai, amma wasu media shiru kake ji, sun kasa cewa komai, sun ba su ce komai ba, su ma nuna duniya cewa ana nan ana fafatawa ba, wanda ana tunanin cewa cikin 'yan kwanakin nan a Kurdawa da kuma ƙasar mamaya za a musu dukan kawo ko kuma ce dukan ɗaukewa. Saboda haka ci gaba da addu'a jama'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.